Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Albishirinku, ku gyara zama ‘yan uwa domin kallon bidiyo na musamman. Wannan bidiyon ƙayataccen bidiyo ne. Ɗan uwa mai kallon mu, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, fara danna mana subscribe tare da alamar kararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kowane lokaci idan muka ɗaura. Za ku ga hoton kuɗaɗe, ma'ana bidiyon na tafe. Ku gyara zama don ku kalle shi. Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, yayin da ya kai ziyara ƙasar Ghana, inda aka gayyace sa filin taron Maulidi, a yayin da yake bayani akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai zauƙi da soyayya ta kama manyan attajiran ƙasar Ghana, inda suke ta liƙa masa manyan kuɗaɗe, inda idan aka haɗa lissafin waɗannan kuɗaɗen da kuɗin Najeriya, miliyoyin kuɗi ne a Najeriya. Sheikh Imam Junaidu Abubakar ya nuna abun mamaki sosai a ƙasar Ghana, wanda hakan ya ba wa al'umman ƙasar Ghana mamaki. Ku duba ku ga yadda ake liƙa masa manyan kuɗaɗe, wanda hakan izina ce kuma aya ce ga manyan attajiranmu da suke ƙasar mu Najeriya. Sheikh Imam Junaidu Abubakar ya nuna abun mamaki a ƙasar Ghana, sannan kuma ya nuna karama. Abin da ake faɗi game da shekunan ɗariƙan Tijjaniya suna da karama, to lalle ga abun a zahiri a fili ta bayyana. Sabida haka ‘yan uwa, muna kira mu yi riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gamgam, kar mu yi wasa da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yaɗa mana wannan bidiyon a ko'ina domin masoya su kalle shi. Mun gode. Algaibu TV ta kushe.
Alhaji Abdulkadir Tanko.
Wannan da muke gani, majazubi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine gwamnan faila na ƙasar Ghana, Alhaji Abdulkadir Tanko, wanda yake yi wa wannan hidima. Ku duba girman manzon Allah. Waɗansu a gurin kiɗa da rawa suke irin wannan, amma ana faɗan martabobin manzon Allah yake zubar da wannan dukiyar. Kuɗin da yake ƙasar nan a lissafin kuɗi irin namu na Najeriya ya kai naira 600,000. Ya kai naira 600,000 adadin kuɗin Najeriya da yake ƙasa. Ya kai wa yanzu na yana ajiye na naira 700,000 kenan a hannunsa. Gwamnan faila kenan.
Duk sahabbai, hatta Sayyiduna Abubakar, wanda duk Qur'ani babu wanda Allah ya kira shi da sahabin Annabi sai Sayyiduna Abubakar. Duk Qur'ani, ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Hatta Sayyiduna Abubakar wallahi bai san Annabi Muhammadu ba. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi. Ba wanda ya san shi idan ba Allah ba. Shi yasa hadisin Abdullahi ibn Abbas ya ce, "Wallazi nafsi biyadihi la ya'rifuni haqiqatan ghayru rabbi." Na rantse da Ubangijin da raina yake hannunsa, babu wanda ya san ni idan ba Ubangiji na ba. Na rantse da Ubangijin da raina yake hannunsa, babu wanda ya san ni idan ba Ubangiji na ba. Jama'a, jama'a, wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Har yanzu idan ka ƙawatu ya burge ka irin mulkin Annabi Sulaiman, ya ce yaya Annabi bai zama mai mulki irin Sulaiman ba? Wato kar ka ɗaga hankalinka, Annabi ya wuce nan, ba irin Annabi Sulaiman ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Sulaiman na daga cikin mu'jizozinsa manya, cikin taskirin da Allah ya masa, iska sai ya ɗauke shi kawai shararara, kamar inda jirgi yake tafiya, ya kai shi wurin da zai je. Ya yi magana da dabbobi, ya yi magana da tsuntsaye. To bari ka ji. Mulkin Annabi Sulaiman iyakar da duniya. Iyakar da duniya. Wanda yake da mulki, wanda an shimfiɗa mulkin har lahira, tun kafin alkiyama ta tsaya zai yanko fuloti a aljanna, ya ce nan gurin aljanna ne, kuma ta zauna.
Ɗan uwa, muna roƙonka don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Ka danna mana subscribe a wannan channel, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan muka ɗaura. Sannan kuma ka mana like a wannan bidiyo, kuma ka mana sharing ɗinsa. Wannan Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi yayin da ya kai ziyara ƙasar Ghana, inda aka samu manyan attajiran masu kuɗi da suka ji daɗin kirari da kuma ba da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin Maulidi. Daga nan suka fara manna masa dalolin kuɗi, wanda idan aka haɗa lissafin waɗannan kuɗaɗen, miliyoyin kuɗi ne a Najeriya. Allah Ta'ala ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kuma azurta 'ya'yanmu da mu gaba ɗaya da ilimi mai albarka. Amin.